Sun kira ruwa, gashi ruwan na ta tafkar su. Bayan hare-haren da suka kai wa Jamhuriyar Musulunci, suka shaharantar da jagoran koli namu Imam Ali Khamenei, suna ta yada farfaganda cewa ba a ƙara ganin sabon jagora, wato Imam Mujtaba Khamenei ba. Sun ce ma sun sheƙe shi, sun ce sun karya shi, sun ce sun masa kaza katsaham. Suna cikin wannan farfagandar. Ranar Juma'an nan da ta gabata sai gashi Iran ta fitar da official bidiyon sa, yana zaune cikin ƙoshin lafiya, ya irin zaman da babansa yake yi, ya tattare hannu da ƙafa, yana sauraron al'ummarsa, manya-manyan jigajigan malamai. Daga wannan rana zuwa yau, jiya Litinin, sai ga sababbin canje-canje, manya-manyan jigajigai azra'iloli waɗanda suka zama firgici ga ƙasar 'yan mamayar da Amerika, an caccanja musu mukamai, an ɗauki wani an kai shan, an ɗauki wani an kai shan, ma'ana an yi wani irin su dabaru na yaƙi. Wato ana jiran kota kwana. Jama'a, in ba ku manta ba, dama jiyan nan fa muka ji Ghalibaf yana faɗin cewa suna sanar da cewa Amurka na shirye-shiryen dakaru a Isra'ila, a Kuwait, a Bahrain, a Jordan, wanda za su shigo wai ta cikin ƙasa, ta cikin ƙasashen su wannan ƙasashen da suka yi musu boda, za su tunkaro su shigo ta kafa, wasu su yaƙin gaba da gaba. Shi Ghalibaf yake cewa muna nan muna shirin tarfaku da duk irin abin da ka zo da shi. La hawla wala quwwata illa billah. Jama'a, wato Jamhuriyar Musulunci tana baza wa duniya capacity wallahi. Ya Allah, ka ci gaba da adalci nasara, ka kare zalunci kowa yake yin.
Fara tattaunawa munafakan, an fara zaman meeting na ƙarya, munafakan an fara zaman meeting na munafurci. Kun ga Qatar, kun ga Masar, kun ga sunan an fara zaman tattaunawa wai yanda za a dakatar da ƙasar Isra'ila da ta daina kai wa 'yan Falastin hari. Bayan martanin da Iran ta yi ne fa, bayan maganan da Iran suka yi, sun riga sun ga cewa ƙasar Iran ta shirya, duk wani bakin munafiki ba za ta bar shi ya wuce a mashigar Hormuz ba. Sannan kuma sun ga abin da ƙasar Iran ta ce, ba za ta daina, ba za ta bar ƙasar Isra'ila da ta ci gaba da kaima ƙasar Falastinawa hari ba. Idan har Amurka ba ta dakatar da ita ba, ita za ta dakatar da ita da karan kanta. Bayan kun san cewa Saudi Arabia da su Turkey din da Masar da Qatar din sun je sun same ƙasar Iran, suka ce abin da ya shafi Palestine a ƙyale su da abin, su za su ji da case ɗin. Sai ƙasar Iran ta zuba musu ido, ta fahimci cewa munafurci ne kawai, za su ci gaba da kyalewa a ringa kashe da 'yan Palestine ba tare da sun ji sun gani ba, inda za su ringa fitowa su ce sun ba su kaza, sun ba su, su maida su tankan mabarata, sai dai su ringa ɗaukan abinci da sauransu suna ba su. So sun ga abin da Iran ta fito ta ce dole sai an dakatar, shine yanzu sun kwashi komatsansu sun je an zauna da Turkey da Masar da Qatar din, ana tattaunawa wai za a dakatar da ƙasar Isra'ila, dole ta daina kaiwa Palestine hari, dole ko ta ko ta so, in ba haka ba za su kai mata hari da karan kansu. Ke ƙasar Qatar da ƙasar Isra'ila ta kai miki muggan hare-hare, me kika yi? Sai dai fa kika kira Amurka kika faɗa mata. Ko haƙuri ba su baku ba, shine kuke da zaran kai musu hari, in ba kun rena wa mutane da hankali ba, ƙaryan banza, ƙaryan yofi. To sun riga sun gama fahimtar cewa Iran tana shirye da ta saka ma duk wata ƙasa mugun takunkumin da zai matuƙar wahalar da ƙasar nan, musamman in ta fahimci wannan ƙasar munafaka ce, tare take da Amurka. Dalilin da yasa suke so su nuna ma duniya cewa su suna tare da Palestine, abin da Iran take so shi suke so. Dalilin da yasa ma suke zama kenan, har za su ce za su kai ma wai ƙasar Isra'ila hari, wanda wallahi ba za su iya ba. Wallahi ba za su iya kai ma ƙasar Isra'ila hari ba. Kaf Middle East, in ka cire Pakistan, ka cire Iran, to ba na tunanin akwai wata ƙasa da za ta iya kai ma ƙasar Isra'ila hari. Maybe sai dai kila wataƙila Turkey, ita ma ba ni da tabbacin za ta iya kai mata hari. Ana magana wannan Pakistan din ma ya ta iya? Kaf Middle East, in ba ƙasar Iran ba, wace ce take dukan Isra'ila yadda ta ga dama? Wai kaga sun zo sun zauna ana zaman munafurci, wai ana tattaunawa za a yi kaza, za mu ji da ƙasar Isra'ila idan bata daina kai hari ba, za mu da. Bayan Iran ta fito ta faɗi ƙudurkanta, wanda sun san cewa dole ƙasar Amurka ta saurara in dai tana son zaman lafiya. To ya za a yi su sa kansu a ce ai da su aka yi wannan abin, ta yanda ƙasar Iran za ta fuskance su ta ce to ai kuma kun yi magana, don haka za mu bar ku ku ringa shige da fice a mashigar Hormuz. Ba su san cewa Iran kar take kallon su ba. Wato alhaji, wannan munafukan Larabawan da kuke gani ko, wannan munafukan Larabawa wallahi sun fi Yahuda wannan hadari, sun fi 'yan ƙasar Isra'ila hadari, saboda baƙaƙen munafukai ne fiye da tunaninka. So yanzu muna nan muna zaman jira, mun san cewa ƙasar Iran kar take kallon su, su gama munafurci munafurcin su, Iran ta zo ta goge musu hadda. Yanzu sun zo sun yi magana, sun ce sun ga dakarun musulunci na su Palestine Sun yi biyayya, sun bi abin da ake so, an ce su daina kai hari, sun daina kai hari, amma su Isra'ila sun ki bari, sun yi mai, sun yi mai. Dan haka su za su dakatar da ƙasar Isra'ila. In ma hari ta ce a kai mata, za su kai mata hari. Wanda wallahi kanzon kurege ne, wannan labarin banza ne, raina hankali. Wa za ku raina mana hankali yanzu? Allah ya sa mu dace. Iran kar take kallon ku wallahi.
Duran da ɗan siyasa zai je raba kayan siyasa, ko walau irin babur ko wani mene, a gefe da inda ake biki, masu ciniki suna saya, nan ma suna nan, a kare rabin kuɗi su karɓi kuɗin ne ya fi damunsu, ba sana'ar ba, ba aikin ba. To kaga a irin wannan, kaga kusan kullum muna tsalle a guri guda ne.